Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Kiran gaggawa ga malaman Ahlus Sunna, ku yi gaggawar maka mai raƙumi a kotu. Yanzu yanzu Sheikh Alƙasim Umar ya feɗe gaskiya haɗe da tura saƙonsa ga malaman Ahlus Sunna kan Asa Alkarmawi. Masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Sheikh Alƙasim Umar ya tura saƙon gaggawa ga malaman Ahlus Sunna kan su yi gaggawar maka Sheikh Alkarmawi a kotu bayan cin zarafin da suka sa aka yi wa Sheikh Lawan Abubakar Triumph, kuma bayan duk abin da ya faɗa hakan yake game da kaciya da kuma kwalli. Duk Annabi bai zo da su duniya ba, kawai magana ce ƙagaggiya ake yin ta. Inda ya feɗe gaskiya ya cikakken bayani shi ma dangane da ƙadiyyar Sheikh Lawan Abubakar Triumph ɗin wanda ya yi ta har aka kai shi gaban hukuma ake so a ci zarafinsa. Inda ya ce duk wanda ya sake ya zauna da Sheikh Lawan Abubakar Triumph a kan wannan ƙadiyyar, to ko shakka babu zai ji kunya, kunya kuma ba 'yar ƙarama ba. Ya dai magantu sannan ya aika zazzafan martani sosai akan haka. Sai ku gyara zama domin jin jawabin nasa daki-daki da ya aika shawara.
Da haka ahli sunna ina ba da shawara ku maka mai raƙumin nan kotu da mai hankaka. Ku maka su kotu a ladabtar da su a musu hukuncin haddi na kisa. Wannan shi ne ƙwarai da gaske. Amma ku zo ku rinka zarin su Alkastallani al-Mawahib Ladunniya, irin su As-Salihi Subul Huda wa Rashad, suka kawo amsa cewa ba wa ana nufin tawatiri wajen malaman hadisi ba, a shahara ne. Ba muna da al-maqasidul hasana ba fi bayani kathirin min al-ahadith al-mushtahara ko min al-ahadith al-mushtahira lis-Sakhawi? Yana nufin mashahuri da ma'anar istilahi? A kaga ba shi ke nufi ba, yana nufin mashahuri ne wanda mutane suka saba ji. Al-maqasid al-hasana fi bayani kathirin min al-ahadith al-mushtahira. To haka abubuwa suke, ba abin da ya tabbata. Kenan sai mu koma zuwa ga asali. Me ya asali? Shine manzo Allah yayi kaciya, an masa kaciya sallallahu alaihi wasallam. Saboda Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam a suratul Baqara Allah ce wa idibtala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin fa atammahun. A wani wuri ce wa Ibrahim alladhi waffa. To ya zo daga Abdullah ibn Abbas kamar yadda yake a Jami'ul Bayan na At-Tabari da kuma Tarihul Umam wal Muluk nasa da kuma Tafsirul Qur'an al-Azim ibn Abi Hatim da isnadin Hasan, cewa daga cikin waɗannan kalmomin da aka jarrabe annabi akwai al-khitanu, kaciya. Shi yasa ya tabbata a Sahihul Bukhari da Sahih Muslim cewa yayi kaciya yana ɗan shekara nawa? 80. Yana ɗan shekara 80 yayi kaciya. Duk da ya zo a littafin Al-Musnad Sahih ala Taqasim al-Anwa' wanda ya shahara da Sahih Ibn Hibban, daga shi Abu Hurairah radiyallahu an cewar yayi kaciya yana ɗan shekara 120. Amma wannan ruwayar munkara ce, bata inganta ba, saboda ta zo ne min ɗariƙin Layth bin Sa'ad an Muhammad bin Ajlan an Abi Hurairah. Shi kuma Muhammad ibn Ajlan hadisan Abi Hurairah suna rikitar da shi, bai iya tantance su. Shi yasa in ka duba tarjamarsa ko iya Taqribut Tahzib ka ambata na Ibn Hajar ka duba zaka gani. To shi yasa hatta a ita wannan ruwayar tasa ta hanyar Al-Layth ibn Sa'ad a Kitabus Sahih ibn Hibban cewa shekara nawa? 120. Amma a ruwayarsa kuma a littafin Al-Musnad lil Imam Ahmad bin Hanbal ta hanyar Yahaya min tariqi Yahaya bin Sa'id al-Qattan zuwa ga shi Muhammad ibn Ajlan an Abi Hurairah, nan kuma shekara 80. Kaga wannan yana maka cewa wato bai kiyaye hadisan Abu Hurairah. Duk da Ibn Hibban ya fitar da hadisin kuma ta wani isnadi sananne a Kitabus Sahih nasa Cewa shekara 120 din. To amma kuskure ne a matan, domin shi a wannan isnadin abin da yake shine shekara 80, ba shekara 120 ba. Saboda haka kuskure ne a matan. Amma ya tabbata daga Abu Hurairah a matsayin maganarsa, kamar yadda yake a Kitabul Adab al-Mufrad lil Imam Bukhari da al-Mustadrak lil Imam Abi Abdullah al-Hakim an-Nisaburi. Abu Hurairah ya ce yana ɗan shekara 120 yayi. To wannan kaga ijtihadi ne daga shi Abi Hurairah, ya ci karo da abin da ya rawaito. An gane da kyau? Da haka wannan wahabi ne daga gare shi. Shi yasa ma al-Imam al-Bukhari za mu ga ruwayar Muhammad ibn Ajlan ai ya ambace ta a littafinsa na Sahih al-Bukhari, amma sai ka ta mai mu'allaqa, bai kata da isnadi ba. Me yasa ya maka haka? Saboda ita wannan illar ta wahami da ake samu da kurakurai ta ruwayar Muhammad ibn Ajlan zuwa ga babansa ga Abu Hurairah. Yanzu maka cewa ya san ruwayar amma kuskure ce, shi yasa bai kawo ta ba, sai kawo ta mu'allaqa domin ita wannan illa din. Amma sai ya fitar maka kuma zuwa ga Abu Hurairah littafin sa Al-Mufrad cewa abin da yake daidai zuwa ga Abu Hurairah ne, shi ya faɗa haka. An gane da kyau? Saboda haka yana shekara 80 yayi kaciya. To sai Allah ya ce da manzo Allah kuma thumma auhayna ilayka an ittabi'i millata Ibrahima hanifa wa ma kana minal mushrikeen. Lalle mun yi wahayi zuwa gare ka cewa ka bi tafarkin Annabi Ibrahim. Manzo Allah ya bi ko bai ba? Ya bi. Sannan a suratul An'am Allah ya jiro annabawa. An gane ba? Wa tilka hujjatuna atinaha Ibrahima ala qaumi. Saboda lokaci ba sai na karanto ayoyi mu gaba ɗaya, har zuwa inda ya ce ulaika alladhina hadallahu fa bihudahu muqtadi la as'alukum alayhi ajra in huwa illa dhikra lil alamin. Cewa waɗannan su ne annabawa da manzanni da Allah ya shirye da su, kai koyi da shirye su. Manzo Allah ya kobi ba yayi. To daga shiryar Allah Ibrahim shine yayi kaciya. To lalle manzo Allah yayi kaciya, an masa kaciya. Shi yasa ya tabbata min hadisi Abi Huraira a Sahih al-Bukhari da Sahih Muslim, ya ce khamsun min al-fitra, abubuwa guda biyar suna daga cikin al'ada ta musulunci. Sai lissafa mai al-khitan, kaciya. Kuma ya zo min hadisi Abdullah bin Umar ma fi Sahih al-Bukhari. An gane da kyau? Sannan mu ɗauko hadisi Abdullah bin Abbas da yake Sahih al-Bukhari da Sahih Muslim, lokacin da Abu Sufyan yake tattauna da Hirakal, ai a ciki an ambaci batun kaciya. Sai aka tabbatar da cewa lalle akwai kaciya din, suna da kaciya. An gane da kyau? To shi yasa Ibn Albar al-Isti'ab sai ya ce wannan yana nuni kan cewa shi su Larabawa lalle suna yin kaciya. Tun daga a wannan hadisin an tabbatar da ambaton kaciya din a ciki. An gane kyau? To ko bayan da za a yi a ce sahabbai na manzo Allah kuma sun yi kaciya, shi manzo Allah bai yi ba. Lalle an masa kaciya sallallahu alaihi wasallam. Yace dalili ne akan wannan cewa lalle suna yin kaciya, tun daga shi an ambaci batun cewa lalle suna da kaciya din. To kenan kaga ita kaciyar akwai ta, amma cewa ga lokacin da aka yi ta, to wannan babu abin da ya tabbata, babu abin da ya tabbata cikin wannan zantuka uku gaba ɗaya, babu abin da ya tabbata. Balle har a ce wai an haife shi da me, yana mai shayi, yana wanda aka cire masa cibiya, aka yanke masa cibiya, makatunan masaruran. To da haka wannan shine abin da ya tabbata. To kaga tunda asali, to kaga za a koma kenan zuwa ga asali. Asali shine akan yi wa yaro kaciya yana dan shekara 7, akan masa a ranar suna, akan masa a ranar da aka haife shi, akan masa ma wani sai ya kai shekara 10. To saboda haka a wani lokaci aka yi manzo Allah babu abin da ya tabbata, amma dai an yi masa. Shi yasa shi ma yayi kira zuwa ga aikaciya sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Kun gane karatun da kyau? To wannan shine. Da haka yan bidiya ayi ɗari uku tsoron Allah. Da haka ahli sunna ina ba da shawara kuma ka mai raƙumin nan kotu da mai hankaka.
Ku maka su kotu a ladabtar da su a musu hukuncin haddi na kisa. Wannan shi ne ƙwarai da gaske. Amma ku zo ku riƙa zaluntar bawan Allah, bacin abin da ya bayyana gare mu na gaskiya mun riga mun faɗa, kuma akan sa muke rana ita cewa yanda aka shigo da abin ga matsayar mu akai, kuma akan wannan muke. Amma idan kuka yi karambanin cewa za ku zauna da shi, to lalle za ku yi da na sani. Dan akwai wasu makaman ban faɗe su ba ne, kawai da wannan na mas'ala ce na tattauna. A al'ada ta bana tattauna mas'ala in ba ta ilimi ba ce. Wannan ma abin da yasa na tattauna saboda mas'ala ce tana da alaka da ilimi, kuma ta shafi ɗan uwana mai da'awa, an zalunce shi a masa kage. Wajibi ne in fito in ba shi kariya. Unsur akhaka zaliman aw mazluman, kamar yadda yake fi Sahih Bukhari. To wannan shi yasa na yi magana, amma inda magana ce ta hayaniya ta ruɗu ba zan ce komai akai ba. To amma akwai wasu dalilan, in kun yi karambani kun yi garajen zama, to gaskiyar magana albarkacin makaranta da ake ci mai wa ƙarshen sa ya zo. Saboda haka kawai a rufa wa kai asiri, a ci gaba da cin albarkacin makaranta, a daina yi wa mutane sharri. Wannan ita ce magana ta gaskiya, ita ce magana ta gaskiya. A daina yi wa mutane sharri, a daina yi wa mutane sharri da ƙage, a daina yi musu. An gane da kyau? Wannan kenan. Saboda haka suna yin kaciya, akwai suna yi, abu ne sananne. In ka ɗauki ga wani hadisi ma na da ya zo a al-Musnad, shi ma lil Imam Ahmad bin Hanbal, haka dai ga sunan. Allah ya raba mu da son zuciya. Yan bidi'a sun cutar da addinin Allah. Duk wani sharri da yake cikin al'umma, wallahi yan bidi'a su ne tushen ka wannan sharri ne. Saboda haka wajibi ne Ahlus sunna a tashi a yi karatu domin Allah, a tsarkake niyya, a tinkari da'awa da gaske, ba wai dan neman duniya ba, a baiwa addinin Allah kariya. Wannan shi ne, domin Ahlus sunna ku ne kuke da ilimi tatacce, ku ne kuke kira zuwa ga ilimi tatacce, sunna. Yanzu ko wannan littafin na Al-Hujja fi Bayan Mata ina da isnadin sa har zuwa ga shi Abul Qasim Atti. To amma ba wani abu ne na kulliya ko burgiya ka zo ka rinka jan isnadin. Zan iya jawo shi, na da shi aka tun daga malamin da ya bani zuwa ga malaminsa, zuwa ga malamin malaminsa, har zuwa ga Abul Qasim Atti. Haka al-kutub as-sab'a ɗin nan, al-Musnad, al-Bukhari, Muslim, Abu Dawud, at-Tirmidhi, an-Nasa'i, Ibn Majah, kai hatta ma al-Muwatta lil Imam Malik ibn Anas, duk ina da isnadodin su. Amma isnadin ko ijaza ma duk muna da su. Ba shi ba ne abin kallo, shin ka san abin ka iya? Shi yasa za mu ga malaman ba sa damuwa da isnadi ko ijaza, irin malaman su a Sheikh Abdulaziz bin Baz, irin su a Sheikh Al-Albani rahmatullahi alaihi ma, irin su a Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad, sabanin su At-Tuwaijiri, su ba sa damuwa da wani batun isnadi ko ijaza. Abin damuwa shine ka san ilimi. Ka san ilimin. Ƙwarai kuwa, ka san ilimin. Akwai wanda ya bani ijaza kuma koya masa karatu nake ta online, amma ya bani ijaza kuma ina biya masa karatu. To wannan ba shi ba ne ashe. Ilimin shine a san shi. Shi ne abin da yake wajibi. Yau shekara 33 ina haddar hadisan manzon sallallahu ta fuskar isnadi da matani.
To wannan kenan. Kun dai ji rahoton namu da muke ɗauke da shi, kun dai ji saƙon gaggawan da Sheikh Alƙasim ya aika ga ƙungiyar Ahlus Sunna kan su yi gaggawa a kama su Alkarmawi su ma. Shin me za ku ce akan haka? Ku bayyana mana naku ra'ayin. Ku ci gaba dai da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗin ku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.